Turare nake saidawa, amma ina yawan samun tambaya kamar haka: Waye yake miki hotuna? Waye yake miki video editing da su photography editing? Ba su san ni nake zama in ɓata lokaci in yi ba, amma fa sai da na samu ilimin sa.
Masha Allah.
Sunana Zakiya Hamis Muhammad, kuma ni electrical engineering na karanta, sannan kuma ina da ra'ayin sana'a. Turarurruka nake yi. Ina yin turarurrukan wuta, ina yin humra, ina yin oil perfume, sannan ina conversion from oil to EDP ko EDT ko EDC. Abin da ya fara ƙarfafawa kuma ya ƙara assasa shi wannan page ɗin nawa na harkar turarurruka ya zamto ya bunƙasa shine video editing da photography. Wato a harkar kowane kasuwanci, musamman wanda ake yi na online, su masu ganin kaya suna buƙatar su ga abinka ya fita, bidiyon da hoton ya fita cleared. So kafin na zo Ingausa, kawai muna ajiye kaya ne mu yi hoto, ka ɗan ɗora a WhatsApp, ba ma ka da ilimin ka je ka buɗe account a TikTok ne ko Instagram da sauransu. So a wajen da muka koyi videography da photography, wajibi ne kafin ka ɗauki hoto akwai abubuwan da ake buƙata. Ana buƙatar light, ana buƙatar kai clearing, ka goge kyamarar ka da sauransu. Duk a nan na samu wayannan hikimomin da dabaru. Wata ran in ka fara abu sai ka ji akwai gajiyawa, akwai ƙosawa. Kuma yawancin abin da muke kasa ganewa, lokacin da nasara take gab da samuwa, lokacin kake jin kai ka gaji da wannan abu.
Sun ce dama tsakanin haƙuri da rashin haƙuri
taƙin kaɗan ne. Sannan aka ce aski in ya zo gaban goshi Ya fi zafi.
Ya fi zafi.
Wata ran ka ji kamar ba za ka iya ba. Sanda na fara ƙoƙarin tallata kayana a social media, in yi posting, in yi posting, in yi maganar, babu engagement, ba comment, ba like, ba sharing, ba komai, in kalla. Kuma in na je page ɗin wa'yansu in ga su alhamdulillah, masha Allah, komai yana ta tafiya.
Ana ta following.
In ga to ni me zan yi ne? Ni dai ba zan fito in yi abin da za a ce ka kauce shari'ar musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A barkanmu da shigowa shirin Ingausa Podcast. Wannan shiri ne wanda Ingausa Global Tech Hub ta fara shi saboda ƙara wayar da kan al'umma, maza da mata, manya da yara, wanda suke karatun boko da wanda ba su yi ba, su fahimci yadda za su iya amfani da sana'o'in dogaro da kai, su amfani da baiwarsu, su amfani da basirarsu da damar da Allah ya ba su, domin ya zamanto sun amfani da fasahohin zamani, su bunƙasa sana'o'insu ko kuma su koyi sana'o'in zamani wanda za su dogara da kansu. Kuma a cikin wannan shiri, alhamdulillahi, mun fara samun tagomashin ɗaya daga cikin tsaffin ɗalibai na Ingausa wacce ta amfana da wannan shiri na koyon sana'o'in dogaro da kai, kuma ta bunƙasa sana'arta har ma ta samu ɗaukaka, ta bunƙasa kuɗin shigarta, har ta samu ci gaba na ma barin aikin da take, ta zama ta tsaya da ƙafarta, ta ma fito da sana'ar da za ta ɗauki wasu aiki. Injiniya, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum salam.
Za mu so mu ji sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihinki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Zakiya Hamisu Muhammad, kuma ni electrical engineering na karanta, sannan kuma ina da ra'ayin sana'a. A farko da na fara tunanin sana'ar nake sha'awar yi, na yi ta tunaninnikan abubuwan da ya kamata da wace hanya da wace hanya ya kamata a ce na bi don na gudanar da wannan kasuwancin nawa. To alhamdulillah, kasancewar wannan sha'awar da nake da ita ta sa ne ta bincike har na gano akwai makarantar da zan iya zuwa ta bani wannan ilimi kyauta, ko da da kuɗi ne zan iya sawa in yi. Sannan kuma su ma suna da hanyoyin da suke bayar da tallafi ta yadda za su iya enrolling wa'yansu da suke da sha'awar yin sana'a don su samu su iya riƙe kansu.
To a yaya kika sami bayani akan Ingausa har kika shigo?
Na samu talla ta ɓangaren wani da muke aiki tare da shi a makaranta, kasancewar da ni lecturer ce. So sai na sami cikakken bayanin makarantar kuma na ji na gamsu da bayanin da ya mun.
A wace makarantar kike lecturing kenan?
SOT, School of Technology. Na samu cikakken bayani a gurin ɗaya daga cikin colleague ɗina, sai na yi masa tambaya akan yaya za a iya samu nima na shiga. Saboda kamar faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Haka.
Tunda ina da sana'a a ƙasa da nake yin ta daidai gwargwadon iyawar abin da nake a gida, to ni kuma ina kwaɗayin in bunƙasa ta ta yadda mutanen da ma ba iya kewaye na ne kaɗai za a ce sun san wannan kasuwancin nawa ba. So alhamdulillah, ya wayar min da kai kuma ya min tattaki zuwa makarantar har ya sa na samu damar shiga zuwa ga courses ɗin da suke yi.
Kamar da me da me kika koya kenan?
Na koyi blogging, akwai digital literacy sosai da na koya, musamman akwai blogging, akwai web design, akwai videography editing, akwai photography editing. Alhamdulillah, na ƙaru sosai kuma na amfana da shi.
Baki ji wani damuwa ba da kika zo Ingausa za ki ga ajin akwai inda ba su ma yi makarantar boko ba, har a cikin matan ma, mata da maza, kuma za a iya samun ɗaliban ma makarantar ku inda ke lecture a cikin ɗaliban ajin ko kuma a cikin malaman ma Ingausa, tunda duk za ki ga matasa ne, wani sa'i ma har da yara a cikin ma'aikatan?
Sam ban ji ba, saboda bana raina ilimi ko mun ƙanƙantar shi. Sannan tunda na sa a zuciyata nema nake yi, duk inda yake, in dai bai kauce hanyar Allah ba, to in Allah ya yarda zan nema.
No.
So kuma da na zo ɗin, kamar yadda ka tambaye ni, akwai ɗalibaina, akwai malamaina a gurin. Duka mun haɗu sun A cikin aji guda.
Duk a cikin aji guda? Akwai ɗalibanki, akwai malamanki.
Akwai ɗalibaina kuma akwai malamaina.
Masha Allah. To wannan haɗakar da aka yi ta wannan zaman, an samu matsala ga wanda ba su yi boko ba wajen fahimtar da suke da kuma wanda suke boko su wuce su a fahimta, ko kuma me kika fahimta?
Ba a samu matsala ba, saboda akwai abu guda ɗaya zuwa biyu da na jinjina wa malaman Ingausa.
Bambanci da
Matuƙa suna ƙoƙari. Ko mun ƙarancin fahimtar ka, suna ƙoƙarin su wayar maka da kai.
Musamman saboda Hausa kuma ake koyarwa.
Alhamdulillah, kuma da yaren da za a fahimta. Shi yasa na jinjina wa Ingausa, kuma yasa na taɓa karatu a wajen, yasa na dawo. Saboda sauƙaƙa fahimta.
Yanzu haka kin ƙara dawowa karo na biyu.
Karo na biyu. Idan can za a yi ta dogon turanci, wala Allah akwai abin da ba za ka iya fahimta ba, nan ku cikin language ɗin da za ka fahimta, wato harshen uwa, za ka fahimci karatun cikin sauƙi da kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Duk rashin fahimtar ka ko kuma ƙanƙantar fahimtar da kake da ita, malaman suna yin ƙoƙari wajen su tabbatar da cewa sun sauke aikin da ya kamata a ce sun yi.
Masha Allah. To injiniya, a cikin sana'o'in da ke koya a Ingausa ko dabarun sana'o'i na fasahar zamani, wanne ne suka fi amfanar ki a yanzu lokacin da kike bunƙasa wannan sana'a da kika fara? Kuma ma meye sunan sana'ar taki?
Sunan sana'ata, turarurruka nake yi.
Na'am.
Ina yin turarurrukan wuta, ina yin humra, ina yin oil perfume, sannan ina conversion from oil to EDP ko EDT ko EDC.
Masha
Wannan conversion ne na turarurruka, can wani ilimin ne daban, saboda ba mu da cikakken lokacin da zan yi dogon jawabi a kansu. Abin da ya fara ƙarfafawa kuma ya ƙara assasa shi wannan page ɗin nawa na harkar turarurruka ya zamto ya bunƙasa shine video editing da photography. Wato a harkar kowane kasuwanci, musamman wanda ake yi na online, su masu ganin kaya suna buƙatar su ga abinka ya fita, bidiyon da hoton ya fita cleared. So kafin na zo Ingausa, kawai muna ajiye kaya ne mu yi hoto, ka ɗan ɗora a WhatsApp, ba ma ka da ilimin ka je ka buɗe account a TikTok ne ko Instagram da sauransu. So a wajen da muka koyi videography da photography, wajibi ne kafin ka ɗauki hoto akwai abubuwan da ake buƙata. Ana buƙatar light, ana buƙatar kai clearing, ka goge kyamarar ka da sauransu. Duk a nan na samu wayannan hikimomin da dabaru. Wanda alhamdulillah wannan ya ƙara fito da ni kuma ya sa mutane suke ganin kaya kamar a waje suke ganin su idan an ɗauki hoton.
Masha Allah. To a taƙaice dai kin zama content creator.
Na zama content creator.
Kuma business ɗinki ne, sana'ar ki ce kike tallatawa.
Sosai.
Zaka kin yanke, kin yi cutting cost na wanda zaki gayyato ya ɗauki hayar shi ya yi creating wannan content ɗin ki biya shi.
Duk babu wannan maganar. Turare nake saidawa, amma ina yawan samun tambaya kamar haka. Waye yake miki hotuna? Waye yake miki video editing da su photography editing? Ba su san ni nake zama in ɓata lokaci in yi ba, amma fa sai da na samu ilimin sa.
Masha Allah. Kuma wannan ilimin da ke koya a cikin wannan cibiya ta Ingausa Hub, ba kya ganin shi kanshi creating content ɗin shi ma wata sana'a ce da zaki iya yin ta a gefe guda bayan tallata ki da tallar sana'ar taki da kike yi? Ba kya ganin zaki ƙirƙiro wata sana'a irin wannan?
Alhamdulillah, Na ma ƙirƙira.
To.
Ta wayanda suke makusanta na. Akwai wanda su ma suna da sha'awar yin kasuwanci, sai dai ba wai irin nawa lallai a ce na turare ba. Akwai masu spices, akwai ƙawata da take spices.
Masha Allah.
Idan ta haɗa kayanta komai da komai, gidana za a tattaro kayan a zo.
In an zo, ni zan shiga inda nake harkar turarurruka na, a kwashe duka abin da ya shafi turare. Sai a jera abubuwan da muka san kamar traditional abu ne, su faifai, su ƙwarya haka, a jera, a fito da kayayyakin spices ɗinta, a yi mata hotuna. Idan ta tafi, daga baya in zauna in editing, sai in tura mata. So bayan ita ma akwai wacce na ƙara samu, ita ma tana yin wani kasuwanci.
Allah sa dai suna biyan ki.
Eh, ta ƙawa bata biya ba.
To ita ma dai za ta fara biya amma.
Bata biya ba, amma ɗaya daga ciki wacce ne wa daga baya gaskiya biya ta.
Ko bata biya ba, in ta yi tallata ta kawo miki wasu kwastomomi, ai kamar ta biya ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa zuwa wannan shiri namu na Engausa Podcast wanda zai dinga zuwa mana duk sati insha Allah. Injiniya, muna cikin magana akan sana'ar da kika fara da kuma albarkar da ta ƙara da kima da ta ƙara bayan kin zo Engausa kin koyi sana'o'in dogaro da kai na zamani. To da kina yin wani aiki ne kamar da kika fara introducing kanki?
Ina yi.
Kuma ya aka yi, a wani tudu a wani gangare kika mai da hankali akan sana'a kika baro aikin da ke?
Ina koyarwa kamar yadda na faɗa, amma koyarwar da nake yi tunda ina karatu kamar part time ne. Ina makaranta, sannan kuma ina koyarwa, sannan kuma na fara shigo da maganar kasuwanci na. Duba da yanayi da kuma yadda abubuwa suke tafiya, yasa na ga ya kamata a ce na karkata akan abu guda ɗaya. Sai na zauna na auna na ga wanne ne ya fiye min. Na farko sai na ga koyarwar bata kai kasuwancin da na fara ba, kuma ina hango future akan wannan kasuwancin. Ina hangowa kamar
Kin imani da cewa akwai alkhairi a cikin wannan
Insha Allahu. Saboda ina da passion a kai, sannan kuma ina da yaƙinin cewar in Allah yadda zan yi nasara akan kasuwancin. Saboda akwai wani Balarabe, bana mantawa, na yi zaman Masar, likita ne, nake zuwa ganin shi, so yana da wa'yansu shawarwari da yake yawan bawa marasa lafiya. To a cikin shawarwarin da yake ba marasa lafiya, a nan sai na ƙara ilimi. Ba wai kawai in mutum kana tunanin ai baka da lafiya shikenan rayuwarka ta ƙare ba ne ba, za ka ci gaba da yin Kana hoɓɓasa akan kamar al'amuranka na yau da kullum.
Kana hoɓɓasa.
Babu zancen a ce ai bani da lafiya ka je ka zauna. A harkar kasuwanci ma haka ne. Jajircewa da haƙuri da addu'a yana sa mutum ya kai ga cimma nasara. So a cikin waɗannan maganganun nasa, gaskiya kullum in muna je ina ƙara ƙaruwa da wannan. Sannan kuma sai nake applying In ma na ji bani da lafiya, in na tuna maganganunsa, ina shan magani in sa ma raina cewar zan iya.
Sai kike applying ɗinsa akan sana'arki.
Ina tafiya wajen neman kayayyakin harhaɗa turarurruka da nake yi, ina ƙara ƙarfafawa kaina cewar I can do it.
Masha Allah.
Babu zancen wai ai bani da lafiya in je
Kuma dai a taƙaice ma duk wanda ka gani a duniya shi ma yana da nasa challenges da yake ta struggling.
Yana da nasa ƙalubalen.
Yana da ƙalubale.
Sosai. Yana da ƙalubale kala-kala.
Da haka kai naka kai ma sai ka danne shi ka ci gaba da harkokinka na rayuwa.
Sosai kam. Sosai kam. Sosai kam.
To injiniya, a yanzu wani buri ne da ke a cikin wannan sana'ar, kuma ina kike ma so ki je?
Na farko, ina da burin akwai mata da yara har ma da maza waɗanda kullum tunaninsu da lissafinsu za su yi makaranta, za su yi aiki. Ni kuma wannan akan dalilin neman aiki ma yasa na fara sha'awar na fito da kasuwancin da zai rufa min asiri. So amma shi ma sai na shine na shigo da magana Engausa, nake tunanin to ta yaya ma zan fara, ta yaya zan fito da kaina mutane su san ni, su san abin da nake saidawa. So abin da nake hangowa a gaba ɗaya ne zuwa biyu: matasa da yara da mata wanda suke a gida, duk gaba ɗayansu su farga. Duk wani abu da muka sa kai kuma muka jajirce, in Allah ya yarda za mu same shi.
Insha Allah.
Insha Allahu. Abu na biyu shine ba wai lalle ba ne mu zauna cewar ai sai aiki, mu sai mun yi makaranta mun yi aiki shine muke tunanin za mu samu source of income. Sana'a ko mun kankantar ta, in aka dage aka jajirce, tana iya zama babba. Sannan ko ba a yi ta an samu kuɗi ba, za a iya ba wasu ilimi.
In aka ba da ilimin nan, ba a san su wanda aka ba su ilimi me za su zama a gaba.
Shi ma riba ce.
Shi ma riba ce.
Yanzu a taƙaice haka ki ta fara cimma ruwa kenan?
Sosai, ta fara cimma ruwa, tunda ina zaune za a kira ni, za a ce ana son abuna. Na tabbatar wannan tallan da na yi shine ya je inda ake tunani. Sannan kuma za a kira ni a ce min yaya aka yi ne kaza, ta yaya aka yi na haɗa kaza, na haɗa kaza ya bani kaza. Alhamdulillah, ko da bai zama 100% perfect ba, ina kyautata zaton tunda har mutum ɗaya biyu ya hango wani abun a kai, ina kyautata zaton da yawa ma sun hango, tunda duniya faɗi ne da ita. Kuma shi wannan manhaja da ake haska kaya ba shi da iyaka, ba shi da geji.
To a taƙaice dai zan iya cewa wannan kayayyakin gaba ɗaya da ake buƙata a studio kina da su a inda kike sana'arki, kuma kina amfani da wannan basirar taki ki samar da content, ki talla sana'arki. Yanzu haka ke kaɗai kike wannan sana'a ko kin ɗauki wasu aiki, akwai wanda suke cin abinci a jikin wannan sana'ar?
Ni kaɗai nake sana'ata yanzu, amma akwai ƙannena da suke taimaka min. Su ne a kusa da ni, kuma su ma suna samun alkhairi da ita.
Kamar da kin ɗauke su aiki kenan?
Na ɗauke su aiki.
To alhamdulillah.
Na ɗauke su aiki.
Yanzu ma'aikatan ki sun kai nawa kenan?
Su huɗu ne.
Alhamdulillah, Allah ya sanya albarka.
Amin ya Allah.
To kuma wacce irin shawara Wacce kenan?
Akwai tambayar da kai min. Kar in katse ka. Kana tambaya ta gurin da nake.
Na'am.
Yawwa. Ɗaki ne guda ɗaya na kashe shi, yana da ɗan girma. Akwai shelf inda aka jera turarurrukan, sannan kuma akwai tebur inda na yi shi kamar office.
Masha Allah.
A ciki nake komai, a ciki nake making na turare, a ciki kuma nake zama nake content creation, kamar ina son in yi magana ma da mutane da sauransu. Kuma a ciki nake zama still nake wa'yansu aikace-aikace wanda ya shafi harkar turarurruka.
Za a yi ta converting ɗinsa ne.
Za a yi ta converting in turaren wuta ne, in turaren jiki ne, in mopping mist ne, in freshness ne, in laundry mist ne, duka da su hair mist, duka a ciki nake a zaune.
Based on abin da kike so.
Illa iyaka ina buƙatar ventilation, ina buɗe ko ina sai dan in sami iska sosai.
Masha Allah. To injiniya, ba zai zamanto kin fallasa sana'a taki ba kina faɗa wa mutane sirrin yadda ke haɗa content ɗin da sauransu?
Ko ɗaya. Ba zai sa ba, ba zai sa ba, illa iyaka wacce take da ra'ayin tana da sha'awar yin sana'a kuma tana tunanin daga ina za ta fara, za ta fara a cikin ɗaki ma.
Babu matsala? Haka. You start small.
Da kaɗan da kaɗan in ta fara Insha Allah.
And grow big. Duk abin da zaka fara, ka fara da kaɗan kaɗan kamar da kika fara ɗin nan.
Kaɗan da kaɗan.
Kuma wanne irin ƙalubale kika dinga samu kafin ki zo wannan matakin?
Ƙalubale kala-kala.
Na'am.
Na farko, ƙalubalen da ya fi damuna na farko ma shine ka yi turaren ka ajiye kana tunanin waye zai siya.
Ba customers.
Ba customers. Baka san ta ya za ka tallata ba.
Musamman kafin ki zo Ingausa amma.
Musamman kafin in zo Ingausa, sai dai in haɗa su in ajiye, in shiga in kalle su, in dawo in zauna. Shikenan. Kaga wannan ma babban ƙalubale ne, ka ajiye kuɗi.
Amma yanzu da yake duniya tana tafin hannu.
Duniya tana tafin hannu.
Na'am.
Babu garin da ba sa ganin kayana, ba sa iya cewa kuma suna son kayan nawa.
Masha Allah.
Sai dai akwai ƙa'idoji da za ka bi da dokoki, akwai garuruwan da ba za ka fitar musu da turarurruka kala kaza ba, to ba za a sa ba.
Saboda al'adar wannan garin.
Saboda al'adar garin.
Kamar yanzu aka yi Maiduguri, kin san irin abubuwan da zaki haɗa na turaren da ya dace da Maiduguri.
Maiduguri da sauƙi, kusan komai ana zuwa da shi, amma kamar irin su France, su kamar su Togo, su waye, sauran irin ƙasashe dai waje haka.
Okay. Francophone.
Duk in zaka tura kaya sai ka je kamar DHL ɗin nan da ake zuwa, in ka je za su gaya maka restrictions.
Idan na fahimci bayananki injiniya, kina da kwastomomi ba iyaka cikin Najeriya ba, har ƙasashen ƙetare kenan.
Alhamdulillah, akwai su.
Na'am, kamar wanne ƙasashen?
Akwai France.
Daga nan ki sayar da turare a kai France?
Daga nan, daga nan kuma sai an auna musu, an yi musu kuɗin wannan kilon da ake aunawa, wani lokacin sai ka ga ya ma fi turaren tsada.
To amma yawancin turarukan masu tsada da sai na ga an sa France. Kuma yanzu ke kike turawa France a sayar da naki.
Akwai mutane kamar 'yan Afirka wanda suke zaune a ƙasan can, ba kowa ne yake son abin da in ya je garin zai yi amfani da shi ba.
Me sirrin? Okay. Haka.
In suna son abu traditional abu kamar turarurrukan da muke yi a nan, scent ɗinmu da ya dace da mu kuma wanda tuntuntuni muke amfani da shi, to dole za su so kayansu na gida.
Na'am. Scent ɗinmu da ya dace da mu a nan. Masha Allah. Kin ga kamar mutanen da suke fita ƙasashen Turai kamar da kika faɗa, suna kewar abubuwan mu na al'ada na nan.
Sosai.
Amma duk wanda zai sayar da wannan ko a can ko kuma a nan kamar da kike yanzu online, to yana da kasuwa.
Yana da kasuwa. Yanzu zan baka misali.
Na'am.
Nan Ƙasar Afirka, Egypt, kamar yadda na faɗa maka. Magi wannan da ka sani, sai na gida suke kwaɗayi, wanda suke zaune a can.
Irin magi namu na Najeriya.
Irin magi namu na Najeriya. So sakamakon wannan yasa irin mutanenmu da suke zaune a can sai ya zame musu harkar kasuwanci.
Masha Allah.
Suna iya siya su je can su siyar.
Masha Allah. Ko shi sa zaki ga masu tafiya aikin hajji ana ta ɓoye-ɓoyen goro, magi da sauransu.
Ana tafiya magi, doya, har doya ana ɗauka, magi, doya, manja, duk irin abubuwan nan.
Okay. To yanzu in mutum ko mace tana da irin wannan basirar ko irin wannan ƙwarewar da gogewa, za ta iya ƙirƙiro kasuwancin da za a riga yin, wato siyan wannan kayan online kenan.
Sosai sosai. Kamar yanzu in wanda na sani suna zaune kamar ƙasar da na faɗa maka, ba ma ita kaɗai ba, wanda suke inda a ce za su zamto su ma duk sun zama suna creating content, zai taimaka musu kasuwancinsu.
Har su goro suna bi. No.
Wanda bai san da su ba ko wanda ba na kusa da su ba, wanda suke mu'amala da su, za su iya ganin tallan kayansu su siya.
No.
Za su iya gani.
Kuma za su sayar da shi a yadda ka'ida, ba su karya dokokin ka'idar ƙasarsu ba ko na security ko na makamancin haka, kamar yadda wasu ke ɓoye-ɓoye sai sun zo airport a fito da goron nan a zubar da sauransu. Za a iya tsara shi a al'adance sannan kuma a zamanance ya zamanto ana yin delivery.
Sosai. Ai duk wanda yake da gaskiya za su so su tallata abin da suka san ƙasa ta yarda da shi.
No.
Wanda kaga suna yin abu a ɓoye a ɓoyen nan, ba sa son a gani, sannan kuma ba sa son akuya su te kuka ake cewa komai.
Na'am. To alhamdulillah, za mu ƙara zuwa hutun rabin lokaci, nan da 'yan taƙi lokaci za mu dawo insha Allah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa wannan shiri namu na Engausa Podcast wanda za mu ci gaba da kawo muku a rana irin ta yau. Injiniya, za mu so mu ji a duk wannan faɗi tashin da kika yi da kuma bunƙasa kasuwancin ki da kika bayan kin zo Engausa, wanne skill ne wanda kika yi ganin ko gogewa ko ƙwarewa wacce tafi taimaka miki a halin yanzu a cikin abubuwan da kika koya?
Idan na fahimce ka, nasara kake nufi kenan.
Nasara. Nasarar da kika samu ko kuma bunƙasa kasuwancin ki da kike, wacce ƙwarewa ce, wani abu, wani sirri wanda in ɗan uwanki mata suka ji cewa sun gano cewa akwai wani abu da sai an zo makaranta an koye shi sannan za a iya bunƙasa kasuwanci ya zo irin wannan level ɗin naki ko sama da haka?
Na farko dai abin da nake fara zan yi magana a kai shine wajibi ne a nemi ilimi akan abu.
Na'am.
Dole ba a shiga sama ta Kawai mutum ya fara abu, to a nan za a yi ta samun kurakurai duk Ka yi wannan ya lalace, ka yi wannan ka yi ba daidai ba, amma in ka nemi ilimin abun zai zamto ya fi fita yadda ya kamata, sannan waɗansu asarorin za su zamto takaitattu ne.
Shara ba shanu. Take da ka. Na'am.
Sai kuma magana ta biyu, wato juriya tana ɗaya daga cikin abin da zan ba mutane shawara a kai, su jure.
Na'am.
Duk yadda mutum zai fara abu, ba yanzu yanzu ake samun nasara ba. Dole mutum sai ya jure, dole mutum sai ya yi addu'a. Abin da yasa nake faɗan wannan, alhamdulillah iyayena suna da rai, suna yawan yi min addu'a. Allah ya miki albarka, Allah ya sa wa kasuwancinku albarka.
Haka.
Duk ranar da na yi sabon production, sai na ɗauka na kai wa mahaifana sun ɗanɗana. In ji sun sa albarka, su ma su gwada su ga yaya yake.
Sun sa albarka kenan. Yanzu dai wannan ɗaya daga cikin sirrin ci gaban da kika samu.
Yana ɗaya daga cikin sirri.
To alhamdulillah, Allah ya sa masu sauraron mu su ƙaru da wannan shawara.
Amin, amin. Sannan na biyu, akwai shawarwari da ni mutum ce mai ɗaukan shawara. In an bani shawara ina ɗauka. Akwai wanda baya son shawara, kawai zai ringa yin abu ne, in ka gaya mai ya kafe ya ce ai shi daidai yake yi. To ina da ɗaukan shawara, ko ɗan ƙaramin yaro ne ya bani shawara ya ce ga abin da ya kamata a yi, ina ɗauka. Saboda wata ran ido ya rufe baka gano kuskure, baka gano abin da yake ba daidai ba har sai wani ne ya taimaka ya gano maka.
Gaskiya ne.
Sannan alhamdulillah na samu support sosai a wajen mai gidana. Shi ma bana mantawa da shi. Ya jajirce, ya tsaya akan abin da nake yi.
Na'am.
Wato yanzu ko da ba a supporting ɗinka financially ba, a ƙarfafa maka gwiwa ma a ce za ka iya, shi ma wani abun ne.
Kamar da suke cewa behind every successful man there is a woman.
There is a, yes.
To akwai opposite ɗin sama kenan.
Gaskiya haka ne.
Behind every successful woman there is a man.
Gaskiya haka ne. Bana mantawa da wannan kuma ina alfahari da hakan.
Alhamdulillah.
Sai dai fatan Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya Allah.
To kuma wace shawara zaki iya ba wa 'yan uwanki mata, musamman wanda suke karatun boko irin naki ko ƙasa da naki, wanda suke digiri ko suka yi masters ko PhD, wanda suke neman ta yaya za su rinka samun kuɗin shiga, ayyukansu da suke na gwamnati ko na wasu wuraren baya isar su? Wace shawara zaki ba su ta su biyo irin wannan hanyar da kika biyo, musamman ko da ba su bar aikin da suke ba kamar yadda ke kika yi gabaran barin aikin, amma ko ba su bar aikin ba, ta yaya za su yi amfana da irin wannan hanyar da kika biyo?
Wato abu na farko shine mu ajiye girman kai a gefe. Duk abin da ka sa ma ranka kana tunanin, in dai mutum yana son ya samu abin da yake so, sai ya jure. Ni kalmar nan ta juriya ba zan daina faɗanta ba. Wata ran in ka fara abu sai ka ji akwai gajiyawa, akwai ƙosawa. Kuma yawancin abin da muke kasa ganewa, lokacin da nasara take gab da samuwa, lokacin kake jin kai ka gaji da wannan abu.
Sun ce dama tsakanin haƙuri da rashin haƙuri
taƙin kaɗan ne. Sannan aka ce aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Wata ran ka ji kamar ba za ka iya ba. Sanda na fara ƙoƙarin tallata kayana a social media, in yi posting, in yi posting, in yi maganar, babu engagement, ba comment, ba like, ba sharing, ba komai. In kalla kuma in na je page ɗin wa'yansu in ga su alhamdulillah, masha Allah, komai yana ta tafiya.
Ana ta following.
In ga to ni me zan yi ne? Ni dai ba zan fito in yi abin da za a ce ka kauce shari'ar musulunci ba. Shi yasa wasu ina ji suna faɗa, akwai wani voice over da na ji wayansu yana ta trending yanzu a media.
Ba za ki baɗala ba, za ki abin da ya dace da addinin musulunci.
Wato in ba rawa muka fito muka yi ba, ba za ku sai kayan mu ba da sauransu. To amma in kai haƙuri
Wato su rashin zuwa su koyi abin nan a cikin ajin da ake koyar da sana'o'in dogaro da kai, shi yasa suke ganin in ba baɗala suke ba, ba za a bibiye su ba.
sosai. Ƙwarai kuwa.
Amma in mutum ya zo ya koyi, ko mace ta zo ta koyi sana'o'in nan yadda ya dace, tana da abubuwa, ɗaruruwan abubuwan da za ta iya yi ta samu followers.
Ba masu da geji. Ba masu da geji, musamman in mutum ya ɗauki abin da zai ƙara wa mutane ilimi.
Masha Allah.
Ni ina ganin ya fi komai sawa mutane su bibiye ka. In dai za ka ba wa mutane ilimi ba kai ƙoransa ba, to insha Allahu ɗaukaka za ta zo maka.
Ilimi. Alhamdulillah.
Kuma in Allah yadda za ka ga abin da ka sa gaba ka cimma nasara a kai.
Masha Allah. Wanne ƙalubale ne wanda kika shiga wanda ba ki taɓa mantawa da shi ba yanzu haka a faɗi tashin da kike na sana'ar nan har kika zo wannan matakin?
Tunda muka ce online business, to abu ne wanda yake dealing da mutane daban-daban. Wato direbobin mota suna bala'in ba mu ciwon kai.
To subhanallah.
Daga kai kaya su miƙa inda Biyan su ake yi, amma akwai direban da ya sa ni kuka.
Ba biyan su ake ba? La haula wala Kuka sosai na gaske?
Kuka. Kuka na ringa yi da idanuna ina kiran shi, ƙarshe ya kashe waya.
Ba dai guduwa yayi da turaren ba. Ba guduwa yayi da turaren ba dai?
Bai gudu da turare ba, kawai haka suke, sai sanda suka ga dama za su kira mutum ko tsakar dare ne su ce wai ga kaya an ba su a zo a karɓa. Waye zai fita ƙarfe 12 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 1 dare?
Sai su kashe kasuwar in aka ci gaba da
Sai su kashe kasuwar. To in ana tafiya haka, kwastomomi za su ringa jin tsoron siyan kaya daga nesa.
To amma kin yi maganin wannan ƙalubalen yanzu haka ko?
Har yanzu muna aiki a kai.
To Allah ya kawo mafita. To kuma wace irin shawara zaki ba wa musamman mu a Ingausa ɗin, yadda muke azuzuwan daga mata da maza duk kowa yana shigowa, da yara da manya da retirees ma, wani sa'in. Wani sa'in zaki ga har da wanda suke lecturing a jami'a kamar yadda ke ma kika zo, akwai wanda suka zo daga sauran universities. Wace shawara zaki ba mu ta yanayin da kika muna koyarwa, yadda za mu ƙara bunƙasa wannan koyar da sana'o'in zamani da muke yi?
Ai zan iya cewa ni dai a yanzu Ingausa ta kusan goge min hadda. Duk abin da ka zo da shi za ka tarar sun riga sun yi wa wannan abin nisa. In ka zo da ƙoƙarin ka kawo wani abin da kake gani zai sa ka taimaka musu sun ci gaba, ai su they are ahead of that. Sun riga sun yi nisa. Wato ba sa yi kai tsaye sai sun yi bincike.
Alhamdulillah. To duk da haka dai, amma ba za a rasa ɗan wani abu ko ƙaƙa da kika gano gyara wanda da wancan zuwan da kika yi da ba a samu wannan cigaban ba, amma wannan dawowar da kika yi kin ga wannan cigaban. Kamar da me da me kika ga an samu cigaba Ingausa wannan dawowar da kika yi na advanced classes?
Gaskiya na ga abu guda ɗaya zan iya cewa na yi observing kuma zan iya cewa nasara ce.
Masha Allah.
Ɗaliban da muka zo muka yi karatu a baya, yanzu an samu ninkin ba ninkin su.
Alhamdulillah.
Abin da nake tunani kuma nake ganin zan iya ba da shawara a kai shine in an samu yiwuwar a expanding classes, ni shi kawai nake ganin zan iya topping a samu ƙaton gini mai babba yadda muka yi yawa yanzu a makarantar, to a ƙara faɗaɗa gurin saboda ɗalibai in suka ji su ma guri mai wadatacce.
samu ƙaton gini mai babban makaranta kamar jami'a. Insha Allah. Tunda muna da ɗalibai har daga wasu ƙasashen.
Kamar yadda kima ke da customers daga sauran neighboring countries, akwai ɗalibai da suke zuwa daga ƙasashe na Afirka.
Gaskiya kam.
Akwai wanda ma yi tattaki daga Saudi Arabia.
Gaskiya kam.
Ya zo, baban shi ya biya masa ya zo Ingausa.
Masha Allah. Masha Allah.
Alhamdulillah, insha Allah wannan shawara ce mai amfani, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun faɗaɗa komar mu inda za mu amfani da mutane, kuma mu ma mu amfana da yawan da al'umma take da shi a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. To injiniya, mun gode da wannan tagomashi da kika ba da lokacinki da iliminki har da ma sirrikan yadda kike sana'a a zamanance, daga abu kaɗan ya zo ya zama babba har kika samu ɗaukaka cikin wannan kasuwanci da cikin wannan ilimi. Allah ya ƙara albarka a cikin kasuwanci da ilimi.
Amin. Amin.
To masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kaya kenan a shirar da muka yi da injiniya Zakiya, kuma mun ji yadda ta samu ɗaukaka bayan ta koyi sana'o'in dogaro da kai na zamani a Ingausa. Kuma Allah da za mu ci gaba da kawo muku irin wannan shirarrakin daga ɗalibanmu na Ingausa wanda suka samu ɗaukaka a cikin kasuwancinsu bayan sun zo sun halarci wannan koyo da koyarwa da ake yi a cikin harshen uwa a kuma zamanance. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku da hadda waɗanda ba ma a Ingausa suka koya ba, wasu ma waɗanda suka samu ɗaukaka a wasu fannukan waɗanda abubuwan ma da ba a koyarwa a Ingausa, amma waɗanda mun shirya da su, masu kallon mu za su amfana da ɗimbin ilimi da albarka da Allah ya sa musu a cikin rayuwarsu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu na yayi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi.
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga.
Shi ne wani sabon tsari wanda ake yayin shi.
Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics.
Don ɗora matasa hanyoyin samun suturarsu ta bunƙasa.
Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingausa Academy.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabuwayi.
Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingausa Academy.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi. Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683.
Harkar technology, kwamfuta, networking, sola, Ingausa.
Burin Ingausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Harkar ICT wadda duk duniya ta kasance. Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.